Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. A daidai lokacin da wasu dubban mutane ke sha'awar zama shahararru a wannan duniyar, ko dai don su samu abin duniya, kuɗaɗe da sauransu, ko kuma don su samu girma da kima a idon mutane. Wasu kuma waɗanda suke shahararru ne tuni sun jima da yin nadamar kasancewarsu shahararru. Balma waninsu yana fata ina ma uwarsa bata haife shi ba balle a san shi, yayin da waninsu yake fata ina ma a ce na can cikin wani ƙauye yana rayuwa tsakanin sabara da kargo ba tare da mutane sun san shi ba, saboda musibu da tashin hankalin da ya fuskanta sakamakon shaharar da ya yi. Na taɓa ganin wani rubutu na Sheikh Abubakar Abdulsalam Baban Gwale, yake cewa ya ji Sheikh Ja'far Mahmud Adam yana cewa babu mai neman shahara sai mahaukaci, saboda shahara tana cike da ƙalubale da tashin hankali wanda babu wanda ya san su sai wanda ya taɓa shahara. Kaɗan daga ƙalubalen da shahararru suke fuskanta: rashin samun natsuwa a duk inda suke, ana so a yi magana da su, ana ganin su, ana nuna su. Da yawa daga cikinsu suna fama da ɗaga kiran waya ta yadda har sa iya fuskantar ƙalubalen ciwon kunne sakamakon yawan kiran masoya. Idan suka biyo wata hanya ko wani titi, dubban mutane za su yi ta nuna su da yatsa yayin da wasu za su sha gaban su. Balma na taɓa ganin wani shahararre, wani fasto ɗan Afirka ta Kudu, ya je wani taro an yaga masa riga, an yi kaca-kaca da rigarsa, kuma duk shahara ce ta janyo masa haka sakamakon soyayyar da ya samu a wajen mutane. Haka kuma ma yana ɗaya daga cikin ƙalubale mafi girma wanda yake tadawa shahararru hankali shine yadda mutane suke sa ido a kansu. Duk lafazinsu da motsinsu haddatacce ne, ta yadda ba su isa su yi wani motsi ba kuskure shigo ciki, ko su yi wani furuci kuskure fito ciki, face an fito da wannan kuskuren, musamman a wannan lokacin da wannan social media ɗin mutane suka raja a kanta. Kaɗan ake jira wani shahararre shugaba ne, ɗan siyasa ne, malami ne, ko akasin haka ne, face an ɗauko wannan kuskuren ana nunawa a duniya, wanda hakan kuma ciwo ne mai girma a zuciyar waɗannan shahararrun. A cikin wannan shiri za mu ga yadda wasu shahararru guda biyu suka fuskanci ƙalubale. Na ɗayan su malami ne, na biyu shine shugaban ƙasar Amurka Joe Biden. Amma wannan malamin wani ƙari'i ne wanda ya shahara da karatun Alƙur'ani. Sai dai yayin da karatun Ƙur'ani ya yi masa daɗi na wani daga cikin makaranta, ya nemi da a maimaita karanta ayar da ya ji an karanta, sai dai ya yi wani motsi da ya kama da rawa, wanda hakan ya janyo cece kuce har ta kai ga an dakatar da shi daga cikin ƙungiyar malamai.
بسط الله الرزق لعباده لبغوا في الأرض.
To kun gani yanda shahara ta janyo wa wannan malamin fada cikin wannan fitina, domin kuwa motsin da ya yi, ko da kuwa ya yi kama da wani motsi da ake yi a rawa, bai kai matuƙar da za a kira shi da rawa kai tsaye ba, sai dai kawai a ce ya ɗan yi girgiza kaɗan sakamakon jin daɗin karatun Alƙur'ani mai girma. Sai dai kuma idan muka duba abin ta fuskar shari'a, za mu ga cewa hakan kuskure ne, wargi ne. Alƙur'ani littafi ne da aka karanta ake natsuwa, ba abin da zai sa mutum ya wata girgiza da ta kama da rawa ba. Wannan kaɗan ne daga cikin bidi'o'i da wasu daga cikin makaranta suke faɗawa a ciki. Har ma a ƙasar mu Najeriya ana samun wasu daga cikin Yarbawa suna karanta Alƙur'ani suna rawa, suna bin karin sautin Alƙur'anin da juya jikinsu irin yadda mai bin waƙa yake jujjuya jikinsa biye da irin sautin kiɗan da ake wa waƙar da yake saurara. Allah ya kyauta. Inda a ce ba wani shahararre ba ne shi, wataƙila magana da bata fito ba, asali ma da ta fito da bata shahara ba. To kaga kuwa shahara ita ce tushen kowane jarrabawa, kowane irin ƙalubale a rayuwar shahararre, domin kuwa da yawa daga cikinsu waninsu zai samu zamiyar da inda waninsu ne ya samu wannan zamiyar ba wanda zai ji, amma ta dalilin kasancewa su shahararru sai ga ana ta yaɗa wannan abun a duniya. Da wannan ne nake ba da shawara ga duk wanda ya san ya shahara ya iya bakin ƙoƙarinsa ya kiyaye mutuncinsa ta kowace fuska, sai dai illa masha Allah daga cikin abin da ya bayyana na ajizanci na ɗan adam. Mutum na biyu da ya fuskanci ƙalubale a wannan shekarar shine shugaban ƙasar Amurka Joe Biden, inda a ƙarshen shekara, yayin da ake ƙoƙarin shiga shekara ta 2023 a wannan watan, aka tattaro wasu kusakurai da ya yayin da ke gabatar da wasu bayanai. Daga cikin kuskuren da ya kira ɗaya daga cikin wato mataimakansa da cewa ita ɗin ita ce shugaba, ma'ana shugaban ƙasar Amurka, kamar ya manta kasancewar shine shugaba. Daga cikin kuskuren da ya yi, ya tashi yana tafiya amma bai san ina ya dosa ba, da wasu abubuwa wanda za mu ji har da tuntuɓen harshe wajen faɗin Firaministan ƙasar India Rishi Sunak, inda ya kira shi da suna Rashid Sanok. Waɗannan duka su ne abubuwan da za mu bi yanzu yanzu nan mu saurara a cikin jawaban Joe Biden, shugaban ƙasar Amurka.
And now that we are back together here in Cambodia, I look forward to building even stronger progress than we've already made. And I want to thank the Prime Minister for Colombia's leadership and the ASEAN as ASEAN chair.
A cikin wannan bidiyon, Joe Biden da kansa ya ambaci cewa sun taru a cikin wato Cambodia, amma da ƙarshe sai ce a nan yake so zai yi godiya ga shugaban ƙasar Colombia bisa ƙoƙarin da yake wajen gudanar da shugabancinsa. Ya manta cewa a Cambodia yake ba a Colombia ba, sai ya kira sunan shugaban, wato ko ya kira sunan ƙasar Cambodia da Colombia. Wannan ɗaya ne daga cikin abubuwan da aka fito da su a matsayin kuskuren Joe Biden, ana ganin cewa yana maganganu zuciyarsa tana wani wajen.
Best. You're the best. Thank you. I may be Irish, but I'm not stupid. And whether it's the United Kingdom or just today, we've got news that Rishi Sunak is now the Prime Minister.
A nan kuma Joe Biden, yayin da yake gabatar da bayani, ya yi albashir ga Amurkawa cewa wani labari mai daɗi ya zo musu daga ƙasar Birtaniya cewa an zaɓi Rishi Sunak a matsayin Firayim Minista na ƙasar India. Yana so ya ce Rishi Sunak ne, domin kuwa kalmar Rashid suna ne na Larabawa. Rishi shine suna na Indiyawa, domin asalin wato Firayim Ministan ƙasar Birtaniya ɗan Bangladesh ne ko ɗan ƙasar India kamar yadda suke faɗi. Mutane da dama sun lissafa wannan a cikin gafalar Joe Biden, wacce ta samo asali daga shagaltuwarsa daga harkokin mulki. Commitment yana iya sa mutum ya manta abin da ya sani, ya kasa faɗin abin da ya daɗe yana maimaitawa da harshen sa a wani lokaci. Sunan Rishi Sunak abin mamaki ne sosai a ce ya kasa fitowa daidai daga kan harshen shugaban ƙasar Amurka, duk daga ƙarfin alaƙar da ke tsakanin Birtaniya da Amurka. Asali ma taro mai yawa yakan haɗa su, wataƙila ma kiran waya yakan haɗa tsakanin Rishi Sunak da Joe Biden, amma ƙarshe ya kira shi da suna Rashid Sanok. Yana daga cikin abubuwan da aka fito da su waɗanda suka ji hankali kuma suka ba da mamaki game da shugaban ƙasar Amurka Joe Biden. Yayin da ke gabatar da wani taro a gidan gwamnati, an ga ya tashi yana da wurwura, ya yamma, ya kudu, ya dawo arewa, bai san ina zai dosa ba. Daga ƙarshe sai ya zaɓi ɓangaren gabas ya yi tafiyarsa abinsa. Abin tambaya a nan shine, shin Biden makancewa yayi lokacin da ya tashi baya gani, disu disu yake gani har ya kasa ganewa? Ko kuwa a'a, Biden ya samu juyewar kai ne ta yadda ya kasa gane ina ne gabas, ina ne yamma, ina ne kudu, ina ne arewa? Ko kuwa a'a, duk ya san da wannan amma bai san abin da ya tashe shi ba, shi yasa ya riƙa daurora? Duka waɗannan suna cikin ƙalubalen da shahara take janyo wa ɗan adam.
Everybody, that's why we were defeated in 2018 when they tried to do it. We went to 54 states. By the way, if they do, that means, not a joke, everybody, that's why we were defeated in 2018 when they tried to do it. We went, by the way, if they do that.
Wannan ma yana ɗaya daga cikin ƙalubalen da aka lissafa yayin da Joe Biden ya siffanta cewa a ƙarƙashin Amurka akwai gundumomi wato 54, tare da cewa jihohi 50 ne waɗanda suke ƙarƙashin wato birnin tarayyar Amurka. To amma abin mamaki sai ce guda 54. A ina ya samu hudun? Ƙarawa yayi ko kwamantawa yayi? Akwai mamaki shugaban ƙasa ya manta adadin jihohin da yake mulka. To kaga wannan duka ba komai ba ne, yana cikin ƙalubalen shahara. Ba ƙaramin abin mamaki ba ne a ce shugaba ya manta adadin jihohin da yake mulka. To amma kuma duk wanda ya san irin nauyi da ƙalubalen commitment da yake hawa kan shahararru, musamman shugabanni, zai gane cewa abu mai sauƙi ne wata ran ma ya kasa faɗin sunansa, domin zuciyar tana wani wajen, gangar jikin na wani wajen, ta yanda harshe ke so ya furta wani abun daban. Wannan duk ya ishi masu neman ɗaukaka da masu neman mulki su gane cewa wannan mulkin musiba ne. Ita kanta rayuwar duniyar taka, in ka ɗauki wannan shaharar da wannan sunan, ba daɗinta kake ji ba. Abinci in ka ci a bakinka ba za ka ji daɗin sayan da sauran mutane ke ji ba. Haka idan ka sha abu mai sanyi, bai zama dole ka ji daɗin sayan da sauran mutane ke ji ba. Haka baccinka bai zama dole ka yi cikakken bacci ba. Da yawa daga cikinsu ba sa iya bacci da daddare. Haka in sun kusanci iyali, ba sa samun kwanciyar hankali da iyalin irin yadda sauran mutane suke samu, kamar yadda ba sa iya yawo su je inda suka ga dama. Haka kuma ma Joe Biden ya yi wani abu da ya ja hankali ya ba da mamaki matuƙa yayin da ya kira mataimakiyarsa Kamala Harris da cewa ita ce shugaban ƙasar Amurka. Ya faɗi wannan ne yayin da yake miƙa mata wato saƙon taya murnar kewayowar ranar haihuwarta.
Happy birthday, great president. We know your mom's always with you. Well, I tell you what, no one's ever done as much as president as this administration's doing, period. I am committed.
Duk da yake ana ganin shugaba zai iya gaya wa mataimakinsa wata kalma a irin wannan ranar, zai iya faɗi domin girmamawa, to sai dai shugabanni ba sa sakaci da kalmar shugabanci su alakanta wani wanda ba su ba da cewa shine shugaban ƙasa. Wataƙila bayan Biden ya yi wancan furici ya dawo cikin hayyacinsa, shi yasa ya siffanta kansa da cewa shine mafificin shugaban ƙasa. Ya siffanta da gwamnatinsa da cewa ta fi kowace gwamnati. Mutane da dama, musamman a shafukan sada zumunta, suna wannan abu take da cewa Joe Biden ya manta cewa shine shugaban ƙasa, ba tare da sun yi duba da cewa ya faɗa ne yana sane don girmama ta ko tsokana ko raha ba. Kawai janibin da suke kallo shine mantawa yi saboda commitment. To 'yan uwa, Allah ya muku rahama, daga nan za ku gane cewa shahara tashin hankali ce. Duk waɗannan kalamai da Biden yayi, wasu su a ɓoye suke, wasu su kuma a fili, amma kuma kasancewarsa shugaba ana bibiyarsa, ana jiran ɗaya kalma ƙil ko da motsi ɗan kankane na kuskure a fito da shi a yaɗa. Kaga kenan dole ne wanda ya zama shugaba ko zama shahararre ya riƙa taka tsantsan wajen furucin da zai. A nan zan so in ji hankalin wasu daga cikin malaman addini da 'yan siyasa da suke sakin harshe yayin da suke magana a social media. Ka sani cewa idan kai magana a social media, ko da kai ba kowa bane, magana tana iya tashi. Ya kuma idan kai shugaba ne wanda ake jira a ji daga gare ka, ko malami ne mai faɗakarwa? Da aka riƙa iya harshe. Wanda ma bai faɗi abin da za a kama shi a hukunta ba, ana ƙwaƙwalo wani abu, dole sai an tabbatar da kuskure ne. To ya kuma kai da wala Allah ake jiran ka faɗi wani abu a maka hukunci da shi? Musamman idan malamin addini ne wanda mutane suke mai da shi kamar ma'asumi, ba don girmamawa ba, a'a, sai dan bita da kulli. So suke yi ko yaya a samu kuskure daga gare shi su je su yaɗa ba tare da sun duba yawan alkhairansa ba. Ba wai girmamawa ce ta sa suke bin sa da cewa bai sai kuskure ba, a'a, dama kuskuren suke so yayi, ta yadda in ba su samu ba ƙirjin su zai A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya kare mu daga sharrin masharanta, ya samu gama duniya lafiya. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.